Ko'ina a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma a sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Shamsu Shagon Niga TV, wacce take kawo muku shirye-shirye na al'ada ta Bahaushe, musamman a abin da ya shafi a wato dambe. Kafin je ko ina, a yau ma zan fara godiya ga dukkanin masu kallon mu na ko ina a cikin faɗin duniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina cikin farin ciki a ba ƙarami ba. Dalili kuwa, duba da akwai bila adadin mutane, musamman a wannan lokacin, wanda ni dai ake kira na misali a wannan program ana jinjina min. Akwai kuma a gyara, idan mutum ya yi ba daidai ba a gyara mashi ta hanyar a fahimta. Dole dole kai ka ɗauki gyaran kuma sai ka san yadda za ka yi. To gaskiya yana cikin farin ciki fiye da yadda kowa yake tunani. Wallahi tallahi ina farin ciki. Dalili, wallahi wallahi mutanen da ke kira na suna jinjina man da addu'o'i. Ni abun ban ma san me zan ce mutum ban san ma me zan ce ba wallahi. Face dai in yi ta addu'a a koda yaushe, Allah Ubangiji ya sa mu dace rayuwar mu ta duniyar lahira, ka rayar da mu cikin aminci, ka ɗauki rayuwar mu cikin aminci. Haka zalika sai na kai jinjina ga Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Surajo Sarki na garin Gusau, da kuma a Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, mai gida na Alasan. Haka zalika akwai Alhaji Sani Jaman, wanda yana kyautata tambayoyi yanzu haka ne suna Kano don gabatar da wasan final wanda za a yi gobe. Haka zalika Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, shi wannan ba abin da zan ce, dare da rana ba abu ɗaya ne nake ta yi ko yaushe da shi da su da yawa. Allah Ubangiji ya taimaka mana, kuma Allah ka ƙara ma dukiya albarka, ka sa ka azurta ma azurtawa da ma za mu ma wani, ba sai mun tsaya wani mun nemi afuwa a gun wani alfarma a gun wani ba. A kai dai jama'a, dukkanin wanda ke bibiyar harkar dambe ya san cewa a yau muna Asabar 22 ga watan 8 a 2026, wanda ya zama na jajibiri na a final na damben sarauta, wannan kasaitaccen dambe wanda babu irin shi a tarihi na dambe, tsakanin a Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda dukkanin suna cikin Kano, wanda ba a daidai lokacin da ma nake gabatar da wannan program din ina kallon su ma a live, inda wasu masu gidaje na 'yan jarida na cikin Kano suka tattauna a da su. A kowace da mu abin da za mu ce, Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, a yi lafiya a ƙari lafiya. Dukkanin abin da kowa zai samu, Allah ya sa mai albarka. Haka zalika kuma dukkanin ƙaddarar ta zo, wanda ya yi farin, wanda ya yi murna, wanda ya win ya yi murna, wanda kuma bai yi ba, da shi da masoyin sai su bin Allah komai. Dama haka rayuwa take, samu da rashi ne. Don ana cewa a yau saura wata kaza, yau saura kwana kaza, ai za a ma fara damben sarauta rana kaza. A hankali sai gashi an ce ai an ma kai final. Ana faɗi an kai final ya kuma gashi Allah subhanahu wataala ya ƙare ya yau kuma ana cewa gobe za a yi. To dama haka jibi kuma har an yi an ƙare. Dama normally da rayuwar tamu haka take gaskiya. Wanda kuma a rayuwar yadda kaga ana tafiya ɗin nan, mu yan adam ba ma da tabbaci. Dan an sa maka rana an yi, an sa maka rana, wata ran sai a zuwa faɗo ga ranar da kuma yau a shi ranar abin da ya kai ƙarshe shine numfashinka. Daga lokacin kuma za ka bar duniya, kuma tarihinka ya shuɗe, sai in kai wani abu na abin ƙwarai ko kuma sabanin haka. Wanda ko da yaushe mu dai fatan mu, Allah ka rayar da mu cikin aminci, ka ɗauki rayuwar mu cikin aminci. Wannan wasannin da wasan da za a yi gobe, ni dai ina kyautata zato na cewa za a yi cikin kwanciyar hankali, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wanda na ɗan keɓe wani wuri da zan nake so na wani shiri da nake so na gabatar, amma insha Allahu live wanda tun je na su in gabatar da shi. To amma dai yanzu yana da kyau in faɗa, gobe da ƙarfe 10 na safe insha Allahu zan yi live, kuma musamman abin da ya shafi wannan damben, wanda kuma a lambar waya wadda ko yaushe na aza lambar waya ta a daidai nan wurin, amma dai ba da ita gaskiya za a kira ba. Dukkanin wanda ke son ya Ce wani abu dan Allah, duk wanda zai yi magana ba akan cewa wai za ka buɗe baki ka ce wai ai wane zai bige wane ba. Ni dai bana buƙatar wannan wallahi. Ƙarshen taka tiki tik aka ce ko dukkanin abin da yake gashi gobe za a yi. Allah ya sa mana ra'ayi lafiya a ƙari lafiya. Sha Allah daidai wannan lokacin dukkanin masu bibiyan mu, sha Allah ƙarfe 11 zan gabatar da layi, wanda kuma ina da buƙata da mutane su kira, wanda zai addu'a ya addu'a. Gaskiya shine fi buƙata cewa Allah ya sa ya lafiya ƙari lafiya. Bakar laifi idan ka yi ko a yanzu nan in kama wanda ke so addu'a ba matsala ce ba wannan, kowa nasara yake nema, babu wanda ke neman faɗuwa. Wannan kenan. A magana ta gaba, idan ba za ku manta ba, kwanakin baya kaɗan, ko in ce satin da ya wuce, ranar Lahadi nan ta wuce, a yi dambe a cikin gidan damben Marabar Yanya tsakanin Bahagon Jan Waya da kuma a Autan Mamman, inda shi Bahagon Jan Waya yaro ne matashi kakkarfa da kuma wanda iskan shi ya fara bugawa a duniyar dambe, wanda Allah ya bashi nasara ya bige a Autan Mamman, wanda kuma yau yau ɗin nan, wato 22 Asabar ɗin nan an jima, akwai wasa tsakanin shi Bahagon Jan Waya, wanda dama na gaya muku cewa ya sauko Sokoto, da kuma a Autan Mamman. Ya ce to zan zo in jarraba tun da aka rage mai gidana, ni ma bara in zo in jarraba idan na shiga layi kuma dama haka Allah ke tsara lamarinsa. To da za a yi wannan damben na fansa, amma Autan Mamman shine zai da Bahagon a Jan Waya, wanda shi ma fata da Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya a tsakanin su. Wayannan matasa biyu din ba su taɓa dambe ba, amma don sanin cewa waye Bahagon Jan Waya, waye Autan Mamman, na kamar yadda na saba za ku gan shi a bidiyon da zan aza muku, da kuma kashe-kashen da kowa ya da kuma kisan da yanayin kisan da kuma aka bige, wanda na san da hakan za ka auna a nauyin kowa daga ciki. Wanda muna fata Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya a nan da cikin garin Sokoto. Haka zalika kuma yau still a nan cikin garin Sokoto akwai dambe wanda shi ma na fansa ne tsakanin a Sha'aban Baran Isa Kasa da kuma a Dogon Isiya Dogon Koko Besse, wanda dambinin ₦50,000, wanda idan ba za ku manta ba, in Allah ya su ma za sako shi na, wanda dambe an daɗe ana yi don shi a Sha'aban ya ce ya mai kisa huɗu ne, wanda shi kuma ya mai ɗaya ne a nan cikin garin Sokoto, wanda kowa ya ga wannan, wanda shi ma wannan wasar dai za a maimaita wannan wasar a cikin garin Sokoto yau yau ɗin nan. Haka zalika za a yi wasa tsakanin Junior Ramadan da kuma Bahagon Zayanu, wanda kuma idan ba za ku manta ba, shi ma kamar damben fansa ne, saboda Junior shi yana bin a Bahagon Zayanu kisa biyu babu ko ɗaya. To wannan damben shi ma za a yi shi a cikin garin Sokoto yau insha Allah, wanda dukkanin mai kallo ya sani kuma ya kama hanya ya je da wuri don samun wuri don ka kalla a cikin kwanciyar hankali, wanda koyaushe dai muna neman Allah Ubangiji supporters kowa dan Allah a bawa Allah ikonsa, wanda ya nasara ya yi murna, wanda kuma aka nashi bai yi nasara ba ya ban ma Allah wasar kenan. Kafin ya rufe shirin, bara mu je mu ga waye Bahagon Jan Waya, waye Autan Mamman, wanda anan zan ce bari mu je mu a na ɗan na farko da zan fara da shi shine shi a Bahagon Jan Waya. Wannan kisa ne wanda ya ma a mai ƙarfin a Dogon Ɗan Aliyu ba da jima ba nan dai cikin gidan damben Marabar Yanya, kamar yadda kuke gani, wanda ina so in sako wa'annan kashe-kashen ne saboda ku gane cewa Bahagon Jan Waya ba dan tashin kwatsam ne ba, a ya wahala da dambe ne yanzu kuma ya taso ya ci ribarsa. Wanda wannan kuma kisa ne wanda ya ma mahaukaci Shagon Babba a nan da cikin gidan damben Idris Ɓanɓarewa, saboda wannan da yaron za a iya cewa renon a Idris Ɓanɓarewa ne, wanda shi dai mahaukaci Shagon Babba ba sai an yi ma kowa bayaninsa ba, musamman a yanzu iskan da ke bugawa wannan lokacin, wanda yana daga cikin 'yan dambe masu tsabar a su ma jaruntaka, wanda wannan zai tabbatar ma cewa Bahagon Jan Waya fa a jarumi ne. Wannan kisa ne wanda ya ma mai ƙarfin Ɗan Aliyu, wanda shi kuma kamar a zan iya yin tunanin cewa kamar ma za a iya cewa states ɗin su guda ga dambe, ko kuma in ce duk kamar a lokacin tashin su yanzu ƙarfin su ne kawo yanzu, wanda wannan dan ga kisan shi ma dai ya mai shine a nan gidan damben na a Idris Bambarewa, wanda ke a garin Marabar Nyanya, wato Nasarawa State kenan, wanda wannan dukkanin su dai a na daga cikin abinda za ka iya dubawa ka tabbatar da cewa Bahagon Jan Waya ko bige Autan Mamman yayi, ya kamata ka duba wani abu na cewa a yaron nan, matashin yaron nan, a dama yaro ne a mai himma.
Saboda me? Saboda Bahagon Ɗan Aliyu a wannan lokacin a shi kan shi yana daidai gwargwaro, wanda a cikin garin Marabar Yanya ne kowa ya bige wani cikin su. Ba na da buƙatar nuna wancan saboda yana magana ne akan shi Bahagon Janwaya. A Bahagon Janwaya ya buge Dogon Messi a nan dai cikin gidan damben Marabar Yanya ne, wanda a lokacin da ya buge Dogon Messi, 'yan kallo da yawa a lokacin, ba zan manta muku ba, ba zan manta ba, suna tunanin cewa ai Dogon Messi ai yayi shirme, ai yayi sake, wanda ashe ba saken ne ba, tasowa ya matashin ɗan dambe ne shi ma a ya taso ne kuma ya kai. Wanda wannan ya fito ne bayan da ya bige shi masheki a Autan Mamman, wanda a kamar yadda Bahaushe ke cewa yaƙin da ya ci kura ko kuma yaƙin da ya ci soja, ina ɗan sanda a ina shigarsa. Wanda Autan Mamman yana daga cikin 'yan damben da an yi magana daidai wannan lokacin kowa ya san shi ɓangaren ƙwarewa, ƙarfi da komai da iyawa da kuma sanin duka da iya duka. Wanda Bahagon Wuya wani abu da yake a na burgewa shine yaron zai iya yin bugu biyar lokaci ɗaya ko uku, wanda mun kusa kuma a wannan na daga cikin abin da 'yan dambe da yawa suke neman a ce sun samu, sun iya, amma ba lalle ne ba. Wannan shine damben wanda Autan Mamman dukkanin ƙwarewa a duniyar dambe yanzu dai a ƙasa ma ai babu wanda zaka iya kawo aka ce ai gashi ai a ɓangaren dambe ai yafi Autan Mamman, babu shi. I said it and I'm going to say it again, babu shi lalle a wannan lokacin. In dai tsantsar dambe ne ana maganar dambe, babu shi. Wanda wannan shine kisan da ya mai a nan cikin gidan damben Marabar Yanya, wanda wannan shine ya ƙara fiddo Bahagon Jan Wuya kuma ya tabbatar ma duniya cewa Bahagon Jan Wuya a jarumi ne, kuma iskan shi ya fara a kaɗawa. Wanda a ya diro ne a cikin garin Sokoto jiya, wanda kuma ko da ya zo shi Autan Mamman yana nan cikin garin Sokoto, wanda aka samu su dambe wanda za su yi dambe yau ne na fansa a na ₦50,000. Banda shi, kamar yadda na gaya muku, akwai dambe tsakanin Dogon Isa, Dogon Koko Besse da kuma Sha'aban, sai kuma Junior Ramadan shi da Bahagon Zayanu. Wannan da shine kisan wanda kisan kamar yadda na gaya muku beyond any reasonable doubt, wato kisa ne wanda bai da gaddama, kisa ne wanda bai da gaddama, wanda kuma yana daga cikin abin da ake so ga ɗan dambe. Idan muka je ga Autan Mamman, shi zan ɗan faɗaɗa bayani wanda za ku gane state ɗin shi. Autan Mamman yana ƙoƙari sosai a daidai na stage, wanda kuma duba da jan waya ya bige mai gidan shi, zuciya ce ta dambe, kowa ya sani. Zan ce tun da ka bige mai gidana, ni ma bari in zo, sai dai ka hada da gani har shi ka bige. To wannan da yau za a yi ɗauki ba daɗi ne, wanda dukkanin su matasan 'yan dambe ne, kuma wannan damben sai an tashi saboda Autan Mamman shi ma akwai wurare da yawa da ya kamance ne da wato mai gidansa shi Autan Mamman, wanda ni dai ina kallon wannan matashin dan damben tun yana ƙarami a nake ganin a dambensa daidai gwargwado. Wannan shine kisa biyu da ya ma shi ma dai matashin dan damben nan fa Autan ana dai saboda ya mai kisa uku ne. Wannan shine na biyu, wanda wancan shine kisa na farko da ya mai, wanda uku nan duk ya mai su ne a nan a cikin garin Sokoto, gidan Tambuwal a dan Sokoto da ke a filin Sukuwa, wanda a nan ne za a yi wannan dambe na raba gaddama yau insha Allah tsakanin shi Autan Mamman da kuma a Bahagon Jan Wuya. Yadda Baba Dan ya ce yaƙin da su soja, 'yan sanda a su kama jikinsu. To wannan damben dai a zan iya cewa shi kam sai dai a zo a gami za a yi bata da rauni targaɗe, Allah ya kiyaye. Wannan shine kisan da ya mai na uku, wanda ba ma da jimawa bane bai mai wannan kisan dan jima dai duka fa a cikin gidan damben jihar Sokoto aka yi wannan a ɗauki ba daɗin, wanda insha Allahu yau ma kuma za a yi wannan ɗauki ba daɗi, wanda ko yaushe a addu'an mu dai a yi lafiya ƙari lafiya, saboda har shi kan shi final ɗin da za a buga babu abin da nake roƙo face Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, mai nasara ya je da nasara shi. Don dukkanin wanda ma ke kallo yanzu dai an ce za a yi ta ta ƙare rana ba ta ƙarya. Autan Mamman yana Kano, a Alasan yana Kano, Dogon Dogo yana Kano. Ba da jimawa ba, kamar yadda na ce muku, An yi waccan firar, wanda wannan shine dai kisa na uku dai ma Autan Anadiya a shi ma a nan dai ne cikin gidan damben a jihar Sokoto, wanda a wallahi yau akwai sararren damben nan tsakanin Junior Ramadan da Bahagon Zayyanu. Haka zalika akwai shi ma shahararren dambe tsakanin Shaban Baran Isa Kasa da kuma a Dogon Isiya. Wannan kisa ne wanda ya shi Autan Mamman shi ma cikin kwanakin nan ne, ba zai kai ma sati ba, inda Autan Mamman ya bige a Shagon Tambol, wanda matashin dan dambe ne wanda akan hazaka shi a Tambol dan Sokoto, mai gidan damben Sokoto, ya ce shi ya ɗauke shi a matsayin shagon shi, wanda ana farawa Autan Mamman ya mai kafa ya same shi, wanda daman daga cikin damben Autan Mamman, duk Autan Mamman dan da ke kallon sa ya san dan dambe ne wanda shi ma yana jaraba a sa kafa a dambe, ko dukkanin mai kallon sa ya san da haka, wanda da duka ya kama shi daga ƙarshe dai da kanshi ya je ya rafa ƙasa ya ce kai ina na an taɓa ni, wanda ya zo ya nemi fansasa, amma dai damben ba a yi ba, wanda shi dai ba a shi a Autan Mamman zai buga damben dai kamar da ce muku yau dai ne za a yi ta ta kare ramamme ya zage maye a nan da take cikin gidan damben jihar Sokoto. Ya buge dan dambe matashi wanda ake kira Bulakin Umaru, wanda da yawa sun san shi da ɗan tawaye, wanda shi ma dai wannan kisan a cikin gidan damben a jihar Sokoto aka buga shi yan kwanakin baya, wanda ba kisa ɗaya ma shi ɗan tawaye ba, wanda bayan ya kashe shi nan kuma ya buge shi a can Katsina, wato can garin mahaifar shi Autan Mamman, inda sai da ya sake buge a shi dai a Bulakin Umar, wanda shi ma matashin ɗan dambe ne wanda ya ba da gudunmawarsa sosai, musamman a Katsina 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce. Autan Mamman yana da hannu sosai na kwalitin dambe, yana da hannu sosai, wanda damben su dama irin haka in kaga an taka to sai an tashi. Dalili kuwa saboda a mai rabon bara ya yi kaya ko yaushe. Dukkanin wanda zai magana, ni dai ina kan yi magana idan ba za ku manta ba, na maimaita cewar dukkanin wanda Allah ya ce yana lokaci to ka ƙyale shi da kayan shi. Kar ka yadda ka ce dole dole sai ka cana da lokaci, ka ce sai ka challenge ɗin mutum a yayin da yake buga lokacin sa, wanda idan baka yi hankali ba zai kai ka ga cewa kana jayayya da Allah ne. Saboda me? Saboda Allah shi ke ba da, shi ke hanawa. Duk lokacin da Allah ya ce wani sai ya yi tasiri ko kuma za a san wani ko da zagin shi ne da komai, wallahi sai ya kai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Wanda sai da ya fara kisa bigi shi wannan a Shagon Mai Takwasara, wanda shi ma dukkanin wanda ke kallon gidan dambe Amin Nesta ya san shi, wanda da damben da ya zo da tantama inda aka sa ya koma inda Autan Mamman sai ya sallame shi, wanda kuma har kisan da ya mai irin kisan da a mai gidansa ke yi ne, wato shi dai a ainihin wato masheki Autan Mamman, wanda ya mai wani farmaki ne, wanda kuma da ya ida shi da a wannan lokacin wallahi sai da aka ɗauke dama an sani da an ba da wancan kisan na farko, wanda wannan kisan ma da ya mai sai da aka yi kanikancinsa ba kuma ƙaramin a kanikanci ba. Ya kashe matashin nan wanda ake cewa Kamal Bahagon Wuta Wuta, wanda yanzu ana kiran shi da Bahagon Shagon Jango, wanda shi ma dai wannan dambe nan dai cikin a gidan damben jihar Sokoto, wato gidan damben a Tambuwal dan Sokoto da ke filin Sukuwa, wanda nan ne za a gabatar da wannan wasar a yau a insha Allahu. Muna jajibiri ne yau na a damben sarauta final gobe. Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ya bige a Shagon Jirgi Bahago, wanda shi kan shi sanannen ɗan dambe ne a abin da ya shahi Ogere, Lagos har Marabar Yanya, wanda ya mai wannan kisa ne a cikin gidan damben jihar Sokoto, wanda wannan kisan ranar da aka yi shi sai da abin ya bani tsoro, duba da cewa da ya bige shi a wurin da Shagon Jirgi ya je ya fada kusa da wani jibgegen dutse ne, wanda sai da hankali na tashi a da fuskarsa. Allah ya taimaka bata bigi wannan a abin nan ɗin ba. Autan Mamman yana da a zafin hannu shi ma daidai gwargwado, wanda akwai lokacin dukkan da dukkanin a ɗan matashin ɗan dambe ya dozo in dai a ya zo sai ya bashi a masauki, wanda wa'annan duk suna dai daga ciki, wanda ni dai a Sokoto zan iya cewa ko a Sokoto abin da na sani a cikin kashe-kashensa a cikin kisa kashi biyu, ko da na kawo wannan idan ka haɗa shi bai wuce a kashi ɗaya ba.
Wannan ma wani kisa ne dai da yamma wani, shi ma kuma sunan shi Shagon Mai Takwasara, wanda shi ma one shot ne mai, wanda wannan dambe shi ma dai a nan ne dai cikin a gidan damben Tambuwal Dan Sokoto kwanakin baya, lokacin da gidan damben bai jima da a budewa ba. Alhaji Aminu Fansi, jinjina gare ka, ciyaman wato na Gurma da kenan, wanda muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan kisa ne wanda shi dai still Autan Autan Mamman ya yi ma a wannan damben Gurma da ake kiran shi da Mai Ƙarfin Shagon Lilbo, wanda lalle ya kai mai ƙarfi, amma duba da ƙwarewa da kuma wayon dambe da shi Autan Autan Mamman daidai gwargwado ya nuna mai, to lalle lalle ya bige shi, wanda shi ma dukkanin su dai abin jinjinawa ne. Babu ya wannan kisan wato dambe tsakanin a shi Autan Autan Mamman da Bahagon Washa, wanda Bahagon Washa shi gaba ɗaya ma ba ɓoyayyen ɗan dambe ne ba, wanda kafin ma shi Autan Autan Mamman ya bige Bahagon Washa, Bahagon Washa shi ne ya fara bige Autan Autan Mamman, kuma kowane cikin su kisan da yama wani a yayi muni ba kaɗan ba, wanda shi ranar da ma Bahagon Washa ya bige Autan Autan Mamman, wallahi sai da aka yi kanakancin shi, wanda shi kuma a kisan da Autan Autan Mamman ya mai, wanda kuke kallo yanzu, sai da shi a Bahagon Washa ya yi sallar kura, ya yi sujada mara arwalla ba mara arwalla. Wanda jama'a ku biyo mu da 'yan anjima kaɗan ne ma ai kaɗan ne a dan Allah a masu kallon dambe a yi haƙuri a zo a yi dambaye. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya ƙare lafiya. Dukkanin wanda aka bige na ya haƙuri, wanda kuma ya bige ya yi murna, dama rayuwar haka take. Ya bige Abba Shagon Bahagon Alka'oji, wanda daidai nan cikin gidan damben a jihar Sokoto aka yi wannan a fafatawar, wanda gobe kamar yadda na ce muku za mu gabatar da live insha Allah da ƙarfe 11 na safe, wanda zan ce kowa dukkanin wanda ke da wani abu da zai tofa albarkacin bakin sa kan wannan damben a sarauta da za a yi gobe ɗin, insha Allahu za mu aje lambar da za ku kira mu, saboda ba wannan lamba ce zai yi amfani da ita ba, wanda za mu aza lamba gobe a idan muka na shiri kuma mu faɗi a baki ma. Wanda jama'a nan dai a ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Mamman Bashar Dan Liti da dukkanin mutanen Kano, Allah ya sa a yi wasa lafiya a ƙare lafiya. Wanda ya yi nasara ya murna, wanda kuma aka bige ya yi haƙuri ya barwa Allah iko. Allah shi ke yin yadda ya so a lokacin da ya so ga wanda ya so, ko ana so ko ba a so, wanda Allah ya riga ya tsara lamurransa. Kuma idan za ku kalli dihira wadda aka yi da su dukansu su biyu ba da jimawa ba, kowanensu ya tabbatar da wannan, wanda zan ce Allah Ubangiji dai ya sa mu dace. Dukkanin abin da za su samu kuma Allah Ubangiji ya sa mai albarka harfa mafiyan halitta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.